Sai da safe.
Ummi, ba zan iya rayuwa da ke cikin wannan siga da kike fito min yanzu ba. Babu walwala, babu farin ciki, babu wasa da dariya. Nake ga lokaci yayi da ya kamata mu san abin yi.
Ummi.
Sumayya, wai cewa suke yi ƙwaƙwalwata ce take son ki ba zuciyata ba. Sumayya, ce min suke yi mahaukaci da ni ban da hankali.
Labarina Season 7 Episode 10. Lallai abubuwa na ci gaba da faruwa tun daga kan episode 8 har zuwa episode 10. Mutane na jin daɗin kallon shirin Labarina saboda irin cakwakiyar da take faruwa. Domin kuwa a cikin episode 10 ɗin nan an ga yadda Presdo ya sa aka sato mai Sumayya kuma yake ba ta haƙuri cikin kuka. Haka zalika babban saurayin Ummi kuma wanda yake ji da ita a tarihin rayuwarsa ya buƙaci su rabu ko kuma a san abin yi. Domin kuwa har ita Ummi har a yanzu soyayyar Lukman ta baibaye mata zuciya, inda ta kasa kulawa da saurayin nata balle ma a sa ranar aurensu. Bayan kuma har yanzu tana son shi, kuma shi gashi Lukman an riga an yi aurensa, wanda wannan abu ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki. Lallai a cikin shirin Labarina abubuwa na ci gaba da faruwa kala-kala waɗanda mutane ke jin daɗin kallon shirin. Domin kuwa a gefe Baba Ɗan Audu 'yan sanda sun ce za su zauna su ci gaba da jiran shi a gadon asibiti har izuwa lokacin da zai samu sauƙi domin su tafi da shi zuwa can gidan kurkuku a ƙara yanke masa wani sabon hukuncin. Haka zalika mahaifan Sumayya sun zauna sun tattauna akan Sumayya ta zaɓi saurayin da za ta aura tsakanin Presdo, Lukman, Jarumi Raba Gardama, wato Kundai Abba Galadima, inda ita kuma Sumayya take cewa kaf ciki ba wanda yake burge ta, in dai ba a barta ta auri Presdo ba, to fa ya zama dole ta auri Lukman, shi kuma gashi a yanzu Lukman aure ne a kansa. Duk dai a cikin shirin Labarina abubuwa na ci gaba da faruwa kala-kala waɗanda mutane ke jin daɗin kallon shirin a saboda waɗannan abubuwa da suke ta faruwa. Sai dai kuma a jiya an yi wata tattaunawa ta musamman wacce ta yi matuƙar baiwa mutane mamaki, inda jama'a da dama suka yi ta hawa kan shafin Aminu Saira suke cewa shirin Labarina ya yi kamanceceniya da shirin Gidan Sarauta. Mutane na ta cewa dai haka, inda wasu suke cewa jaruma Fati Washa ita ce Sumayya a cikin shirin Labarina, kuma 'yar talakawa ce ba su da kuɗi, kamar yadda a cikin shirin Gidan Sarauta ita kuma Momee Gombe ita ce 'yar talakawa kuma 'yar gidan Ali Nuhu ce a cikin shirin. Lallai shirin Labarina da shirin Gidan Sarauta sun yi kamanceceniya ta kowace iriyar fuska. Idan muka koma a ta daga gefe kuma, Raba Gardama ya buƙaci ya rabu da Sumayya in dai har bata amince da za ta aure shi ba, inda Raba Gardama yake cewa ya gaji da wannan abin da take yi ta yi masa jan aji da sauran abubuwa. Gidansu ba sa son ta, gashi ita ma bata amince ba. To shi ya nuna ya gaji a wannan karan, sai dai ko su rabu ko kuma ta amince ta aure sa. Haka zalika a cikin episode 10 ɗin dai za a sha auren mahaifiyar Sumayya da kuma mahaifin nata, inda kun san sun rabu a yanzu ba aure a tsakaninsu, amma a cikin episode 10 ɗin nan za a sha shagalin bikin nasu, wanda wannan al'amari ya matuƙar baiwa mutane mamaki. Ba ma irin mutanen da ke ɓangaren amarya suna ta shan mamaki, inda mahaifiyar Sumayyan ta tura zuwa ƙauye domin a gayyato mata 'yan uwa da abokan arziki a zo a ɗaura wannan auren nasu. Sai dai kuma ita Sumayya ta ce in dai aka ɗaura aurensu to fa ita za ta iya zaɓar ɗan sarki, wanda alamu sun tabbatar da cewa a lokacin da za a sha shagalin bikin mahaifiyar Sumayya da kuma mahaifin nata, to ita ma fa za a ɗaura auren nata tare da Raba Gardama. Wannan shine abin da yake ta faruwa a cikin shirin Labarina. To masu sauraro, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai a manta, idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe sannan a yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo.
Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da mu.